To fa, har yanzu muna can muna cin dariya domin Black Alien yana so ya goge tattoo ɗin da yawa kanshi domin ya shiga bal, tattoo ya ɗigo goguwa. Wanda ba sani ba, wannan shine Anthony Lofredo wanda ake kira da Black Alien. Kai, ba ta nan zamu fara introduction ɗin. Wannan shine Anthony Lofredo. Kawai aka waye gari Black Alien ya ce fa zai fara canja halittar shi. Wanda tafiya ta tafiya da ya yanke kunnen shi, ya ɓantare hancin shi, ya gutsire kamar yadda kuke gani, ya yanke leɓen shi, sannan kuma ya ɗora transplant a kan shi na robobi, sannan kuma ya ɓula leɓen shi ta ƙasa. Ba iya kaza ne kaɗai ya tsaya a fatar shi ba, ya je yayyanka fatar shi ta nan wajen ya zama ta yi ja. Kan taƙaice muku ma dai, ya je yanke 'yan yatsunsa kamar kuke gani, ya je asibiti aka yanke masa 'yan yatsun su, wannan da wannan. Nan kun ga before, nan kun ga after. Mutane suna ta faman surutu, amma kake zuwa gym da 'yan yatsu guda biyu. Ya mai da harshen shi kore, ya mai da idon shi wani kala daban, ya canza mai da shi baki baki. Saboda tsabar canje da ta yi har ta kai ta kawo yana tafiya a cikin unguwa, mutane guduwa suke tsere su ce ba su iya tsaya kusa da shi ba. Nan sanda ya je asibiti aka yanke masa 'yan yatsunsa guda biyu. Duk kuma wannan abubuwan kun zaci an gama ko? To a page shi na Instagram cewa ya ma 65% loading, ba a gama ba yanzu 65%. Takaice muku da ya tashi daga nan ya koma nan. Wai ba sai an gaya muku ya iya bal ba, ko anan ma karauta gani na bal din shi yadda ya ga dama. To yana so ya koma cikin team ya dinga bal a cikin mutane ne. Sai aka ce masa a'a, saboda tattoo da ke jikin shi da kuma implant da ke jikin shi. To wannan tattoo ɗin ne mutane da yawa sun ce fa babu ta yadda za a yi a goge shi. Kuma an mai da shi ya za a yi da hancin da ya bantare. Sannan kuma bugu da ƙari ya kashe maƙudan kuɗaɗe wajen yin wannan tattoo ɗin. In za a goge shi ma sai ya kashe maƙudan kuɗaɗe da yawa. Shi ko ta ɓangaren shi bai ma ce zai goge ba, ya ce 65% done. To Allah ya sa mu dace. So Nigerians are not happy with Davido at the moment because of the negative comment he made on Nigeria on a podcast. They are now dragging him on the street like a mini tiger generator. For those of you who do not know, Davido was asked a question. What does he think about those Americans considering relocating to Nigeria? Davido responded with, "Leave America and go where? It's not cool back in Nigeria. Nigeria's economy is in shambles." He's kind of telling them not to relocate to Nigeria. And a lot of people are offended by his statement. Let me play it for you.
The question was like, so for if people want to leave America and like try to find those
Leave America and go where?
Back home.
Let's be honest. Go back where? It's not cool back home.
It's not.
Just, I mean, not, my country now is in the economy now is in shambles. Like, a lot of stuff not going well. You know what I'm saying? The economy is just not good anymore. The oil prices are too high.
A lot of people are backing Davido at the moment because they said he's not lying. However, on the other side, a lot of people are offended because they said he's demarketing Nigeria by his statement. He's demarketing Nigeria from international investors, which will definitely affect Nigeria and Nigeria's economy. And the good news is Nigeria's economy has actually grown by 3.46 in the third quarter. Some people are saying his father owns the biggest power plant in Nigeria at the moment. His uncle is a governor in Nigeria at the moment. His other uncle was a governor before he died. They think Davido should start by asking his family what is wrong with Nigeria. In general, some people think Nigerians push Davido up, and this is not the best way to pay Nigerians back. While some people are backing him up, saying he's not lying. What do you guys think? Idan ka ansa wannan tambaya, ka ƙara cewa kana jin Hausa. Khadija ƙawar Fatima ce tun kafin ta yi aure. A cikin wannan jimlar, wace ce ta yi auren a cikinsu? Fatima ce ko Khadija? Mu haɗe a comment section.